A Talatan nan ne dai aka gabatar da wani zaman sulhu tsakanin kamfanin nan na NB Ceramics da ke garin Daka Tsalle a ƙaramar hukumar Bebeji da kuma al'ummar yankin. Wannan dai ya biyo bayan takardar koke da al'ummar yankin suka rubuta wa kamfanin 'yan makonnin baya, kuma suka aiko da kwafin takardar ga Premier Radio. Ƙorafe-ƙorafen da al'ummar suke kuka a kai sun haɗar da batun sallar Juma'a ga ma'aikata musulmi da a yanzu kamfanin ya amince da raba ma'aikatan rukuni biyu, inda rukunin farko za su yi sallar Juma'a daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 1:30, yayin da sauran za su sallaci Juma'ar daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 2:30 na rana. Kan dambarwar ɗaukar ma'aikata kuwa, kamfanin ya amince da ɗaukar ma'aikaci sukutum ɗan asalin yankin wanda zai kasance jami'in tuntuɓa tsakanin al'ummar yankin da kuma kamfanin da kuma mataimakin kakakin kamfanin wato PRO2, tare da alkawarin fara tuntuɓar al'ummar yankin idan wata dama ta samu kafin fita waje. Sai kuma wani ƙorafi da shi ma ya taso a zaman sulhun, wato yadda mahukuntan kamfanin 'yan ƙasar China ke cin mutuncin ma'aikata ko kuma dukansu. Nan ma dai kamfanin ya ce wannan ɗabi'a ta kau, kuma dama hakan baya cikin tsarin tafiyar da kamfanin. Sai kuma uwa uba nuna bambancin addini wajen ɗaukar aiki da al'ummar wannan yanki ke zargin kamfanin a kai, inda kwamitin ya ba da shawarar faɗaɗa bincike kasancewar kamfanin ya musanta faruwar hakan. Zaman sulhun na ranar Talata dai ya samu halartar masu ruwa da tsaki a yankin da suka haɗa da masu ƙorafi da wakilin hakimin Bebeji Alhaji Abdullahi Tijjani Abdullahi, sai kuma dagacin Daka Tsalle Alhaji Yushau Ibrahim da wakilan ƙaramar hukumar Bebeji, sai kuma ƙwararru a ɓangaren muhalli da kuma ƙwadago da kamfanin na NB Ceramics ya ɗauka domin shiga tsakani, da suka haɗa da Farfesa Aliyu na Bego daga Jami'ar Kimiyya ta Wudil da kuma Comrade Awal Mudi Yakasai, tsohon ɗan gwagwarmaya. Na tuntuɓi jagoran masu ƙorafin, wato kansilan mazaɓar Wok a ƙaramar hukumar ta Bebeji, Malam Yunusa Zakariya, domin jin ko sun gamsu da martanin kamfanin kan ƙorafin nasu.
Eh, mun nemi buƙatu da yawa, duba da yanayin da suka ja hankalinmu cewa ba a lokaci da a yi a gama, suka ba mu dama mu takaita wasu abubuwan tunda ba yanzu za a yi a gama ba, su ma kuma za su ja hankalin kamfani akan su yi ƙoƙari abubuwan da muka nema su yi mana. To shine muka ɗan takaita buƙatun namu gwargwadon hali, gwargwadon shawarwarin da suka bayar, wanda gida mun tattauna a junanmu kafin mu zo dama akan haka muka zo. Mun san cewa dama ba za mu samu abin da muke so gaba ɗaya ba a lokaci ɗaya. Shine muka yarda da wannan shawarwari kuma aka yi magana akan abubuwan da ya kamata.
Alhaji Yushau Ibrahim shine dagacin garin Daka Tsalle, ya bayyana mini gamsuwarsa da yadda zaman ya kasance.
To alhamdulillah, muna ga Allah subhanahu wa ta'ala godiya ƙwarai da gaske da ya kawo wannan rana da ya nuna mana wannan lokaci. Kuma alhamdulillah, a sakamakon zaman da aka yi, ƙwarai da gaske an samu nasara da ci gaba kamar yadda yake akwai. Babban burin mu dama shine a sami fuskantar juna, a samu menene abin da yake akwai akan matsalolin, ya kuma za a magance su, kuma daga ƙarshe duk abubuwan da yake akwai mu samu nasara akan al'amarin. Kuma muna ganin insha Allah mun ɗauko hanya, an ɗauko turba akan duk abubuwan da ake da buƙata akan insha Allah.
A ɓangare guda kuwa, su ma masu kamfanin sun yi ƙorafi kan yadda wasu ma'aikata ke bacci yayin aiki, wanda hakan kan jawo wa kamfanin asara, ko kuma bayan kammala ba da horo kan sarrafa inji, wanda akalla kan ɗauki watanni 3 ana yin sa, sai kwatsam a nemi ma'aikatan a rasa, wai sun tafi jihohin kudu cirani ko kuma aikin acaɓa. Farfesa Aliyu na Bego ƙwararre ne kan sha'anin muhalli, ya ce zaman ya yi albarka ƙwarai bayan da ɓangarorin biyu suka fahimci juna.
Domin kuma a matsayinmu na tsakatsaki shine muka zauna muka ga me za mu ba da shawarwari, kuma mun ba da shawarwari musamman cewa lallai wajibi ne abin da ya shafi ɗaukar ma'aikata, kamfani ya dinga la'akari da al'ummar wannan yanki, ana ba su dama, ana ɗaukar su aiki, su kuma muna fata in an ɗauke su za su yi aiki tsakani da Allah, za su yi aiki tuƙuru ba tare da gazawa da lalaci da kuma wasu abubuwa wanda za su sa wa su masu wannan kamfani tunani cewa ba lallai ba ne tafiyar da ake da su ɗin ta ɗore. Duk wanda ya zo zuba dukiyarsa a guri, to yana neman abokin tafiya mai kishi, mai kishin kansa, wanda kuma zai taimaka wajen ganin abin da aka sa a gaba an cimma wannan manufa.
An kuma amince da kafa ƙungiyar ma'aikata wadda za ta dinga bin kadin haƙoƙin ma'aikata a kamfanin. A ƙarshe dai taron ya tashi cikin jin daɗi da kuma annashuwa da ke alamta sabuwar alaƙa tsakanin wannan katafaren kamfani da ya zame wa ɗaruruwan al'ummar yankin hanyar samun abinci Da kuma mazauna wannan yanki na garin Daka Tsalle da ke ƙaramar hukumar Bebeji. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.